Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah za mu nuna yadda ake yankawa da kuma ɗinka irin wannan hannun cikin sauƙi. Ku biyo mu a cikin bidiyon namu. Wannan shine hannun rigan, already na riga na yanka shi. Sannan wannan shi pieces ɗin shi zan jona kamar yadda ake gani haka, da shi zan samar da kwalliyar hannun. Ra'ayinka ne, za ka iya yi da atamfa, za ka iya yi da duk wani yadin da kake da buƙata, za ka iya amfani da shi wajen yin kwalliyar hannun. Amma ni kamar yadda ake gani zan jona atamfa ne da kuma yadi. Kamar yadda ake gani gashi na jona wannan, saboda haka zan ninka shi ninki huɗu. Zan auna inci 3 kamar yadda ake gani na yi alama, nan ma inci 3, nan ma inci 3. Idan na yanke shi shine zai zama round, ya yi round kenan. To gashi kamar yadda ake gani, wannan landing ne, lining ne, gashi nan zan jona, zan haɗa shi, zan ɗinka, zan zagaya shi. Saboda haka haka zan ta yi sai na yi su da yawa, sannan kuma sai na zo na saka a jikin hannun. Gashi nan shi ma wannan kamar yadda ake gani, shi ma zan ɗinka shi. To haka zan ta yi, zan yi su da yawa, sannan daga baya sai na zo na buɗe hannun na kuma ɗinka su kamar yadda za mu gani a nan gaba. Za ka yayyanka bakinsa kamar yadda ake gani haka, shine ta yadda idan ka juya shi zai zama bai tattare ba, saboda rashin yayyanka wannan bakin shine zai sa in ka juya ya iya tattare ma. To kamar yadda ake gani gashi ina juya shi. Wajen bakin nan da yake a buɗe za ka shigar da shi kamar haka, sannan za ka ɗan take shi, za ka ɗinke gurin. Saboda haka dukansu abin da za ka yi musu kenan. Daga baya sai mu zo kuma mu jona su a jikin hannun kamar yadda za mu gani a nan gaba. To kamar yadda ake gani gashi zan ta ɗiɗɗinka su a haka kamar yadda ake gani. Saboda haka za ka ɗinka shi haka zuwa ƙarshensa, sannan sai ka ƙara sa wani, kana yi kana ɗan zamar da shi, kana yi kana ɗan zamar da shi har sai ka je ƙarshe, sannan sai ka dawo ɗaya ɓangaren kamar yadda za mu gani a nan gaba.
Haka za ka yi ta jona shi kamar da ake gani. To ga shi na gama har haɗa shi, ga yanayin yadda ya kasance. Saboda haka abu na gaba shine zan saka lining, zan ɗinka shi, wato zan ɗinke bakinsa kenan kamar haka. Gashi na ɗinke shi, na juya shi. Saboda haka abin da zan yi shine zan ɗinka hannun a daidai ɗinsa, wato gurin kyau ɗin kenan na atamfan. Saboda haka haka zan ɗinke shi. Gashi na gama ɗinka shi a daidai ɗin da na faɗa. Gashi yanzu na juya shi ya dawo bai-bai. Saboda haka a haka zan ɗinka shi. Za ka sa faɗin hannun ne daidai da yanayin, ya danganta da yanayin ita mai kayan, idan jiki ko tana da ƙiba ko akasin haka. Saboda haka gashi dai ni zan ɗinka nawa, zan ɗinka shi zuwa ƙarshe. Wannan shine hannunmu kamar yadda ake gani. Idan wannan shine shigowar ka wannan channel na farko, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.